اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 24 ga watan Safar, hijira na da shekara 1431, daidai da 8 ga watan biyu shekara ta 2010. Mun karanta hadisi na huɗu. Hadisi na huɗu na littafin Al'arba'una Nawawiyya. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود ya ce manzon Allah ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, shi ko manzon Allah mutum ne mai faɗin gaskiya abin gaskatawa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗayanku ana haɗa halittansa a cikin mahaifiyarsa tsawon kwanaki 40 yana halitta ta maniyi, thumma yakunu alaqatan misla zalika, sannan ya zama gudan jini kwatankwacin haka, wato kwanaki 40, thumma yakunu mubghatan misla zalika, sannan ya kasance tsokan nama kwatankwacin haka. Thumma yursalu ilaihi malaku, sannan a aiko masa mala'ika, fayanfukhu fihi ruha, mala'ika ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ana umurtansa da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, littafin arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikin da zai yi a duniya, wa shaqiyyun aw sa'idun, mutumin banza ne zai kasance a duniya ko mutumin kirki. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ina rantsuwa da wanda babu abin bauta face shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, akan samu ɗayan ku yayi aiki irin na ‘yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, babu abin da ya rage tsakaninsa da ita face zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, littafin da aka rubuta ya tsere masa, fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai yayi aiki irin na ‘yan wuta, fa yadkhuluha, ya shige ta. Wa inna ahadakum, kuma akan samu ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli nar, wanda zai yi aiki irin na ‘yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har dai ya kasance babu abin da ke tsakaninsa da ita face zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, littafin da aka rubuta masa ya riga shi, wato ya tsere masa, fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya yi aiki irin na ‘yan aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mun yi bayanin fa'idoji guda huɗu waɗanda ake samu a ƙarƙashin wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud. Nufinmu shine mu gabatar da fa'idoji kamar 10 kacal, duk da shike fa'idojin suna da yawa. Fa'ida ta biyar, wannan hadisin shi yake nuna mana rashin kyau na zubar da ciki. Wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud yana daga cikin hujjojin malaman fiqh, kuma malaman nan ba sashi guda ba, ajma'al fuqaha'u ala hurmati qatl janin.
Ittifakan malaman fiqhu kaf sun ce haramun ne a zub da ciki idan ya kai ba'da nafhin ruh, an riga an busa ma jinjiri rai. Haramun ne. Yaushe ne ake busa ma jinjiri rai? Dubi hadisin Abdullahi dan Mas'udu da kyau. 40 na farko yana sura ta maniyi, 40 ta biyu yana gudan jini, 40 na uku yana tsokan nama. Thumma yursalu ilaihi malaku, 40 sau uku kwanaki nawa ne? Magana ta kare. Ba'da mururi 120 yawman منذ bidayatil hamli, daga farkon lokacin da aka ɗauki ciki, idan aka samu kwana 120, fala ya juzu qatluhu bi halin, haramun ne a zub da wannan ciki a kowane hali, sai dai hali guda. Idan kana istimrarul hamli yu'addi ila wafatil ummi, idan an ƙyale cikin uwar za ta mutu, ta samu wata larura wanda ya zama dole a cire wannan jinjiri. Wannan ita ce sura kaɗai da aka halatta a zub da ciki bayan jinjiri ya samu kwanaki 120. Shi ma dalilin da yasa aka halatta, an halatta ne saboda larura. Ad-daruratu tubihu al-mahzurat. Malamai suna cewa ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Tilas sai an cire jinjirin kafin a kuɓutar da rayuwar ita wannan mata. To tunda ya zama wajibi a cire wannan jinjiri, an shiga hali na larura. Wannan magana tana cikin alƙawaninul fiqhiyya, mujallad na 2, shafi na 70. Da zaran an ce maka ciki ya riga ya kai kwana 120, ittifakan haramun ne a zub da shi. Malamai suna cewa wa idza qabida rahimu almaniyya, idan dai aka tabbata mahaifa ta karɓi maniyyi, don ba kowane maniyyi ne yake shiga mahaifar mace ba, sai maniyyin da mahaifan ta karɓa wanda Allah ya yi nufin zai yi halitta da shi. To idan mahaifa ta karɓi maniyyi, haila tana ɗaukewa. Lokacin da aka tabbata mahaifa ta karɓi maniyyi, lam yajuz at-ta'arrudu lahu, haramun ne a yi ta'adima wannan maniyyi ɗin, haramun ne. Bi ma'ana zubar da ciki haramun ne. Mataki na farko, ba daidai ba ne a zub da cikin da maniyyi, wato wannan maniyyi ya riga ya shiga mahaifa. Wa ashaddu min zalika idza tukhallika, idan an fara halittarsa lokacin da ya fita daga siffa na maniyyi, ya wuce kwanaki 40 kenan, ya shiga sura na gudan jini yadda manzon Allah ya siffanta. To idan ya ɗara kwana 40, hanin da aka yi na zubar da shi fa yana ƙara tsananta, domin fa Allah ya fara aikinsa akan wannan maniyi. Ba daidai ba ne wani ɗan adam ya masa ta'adi. Wa ashaddu min zalika, sannan kuma hali yana daɗa muni idza nufika fihi ruhu, ya ƙetara ya shiga kwanaki 40 na uku, lokacin da Allah ke mai da shi tsokan nama. Babu kyau a yi ta'adi ma wannan maniyi. Inda al'amari yake tsananta shine idan aka riga aka busa masa rai, wato tsakanin tazara na farko zuwa ƙarshe ɗin nan, daga lokacin da maniyi ya shiga mahaifa zuwa lokacin da yake ƙetare matakai uku ɗin nan, nan ne aka samu saɓani tsakanin malamai. Wani wanda duk ke iya ba da fatawa na cewa babu laifi, to maganarsa duka ba ta wuce tsakanin mataki na farko zuwa na uku. Babu wani malami da ya halatta a yi ta'adima ciki a bayan ya kai kwana 120, babu wannan malamin. Ka duba alƙawaninul fiqhiyya yadda na faɗa, mujallar na 2, shafi na 70. Matuƙar maniyyi ya samu kwanaki 120 a ciki, idan aka zubar da wannan ciki, fa innahu qatlu nafsin ijma'an, da kaso da kaki kayi kisan rai. Ka duba Hashiyatu Dasuqi, mujallar na 2, shafi na 266, yayi magana mai tsawo har zuwa shafi na 267.
La yajuzu ikhrajul maniyyi mutakawwin fi rahimi, ba daidai ba ne a zubar da maniyyin da ya riga ya canza halittarsa, bi ma'ana ya samu kwanaki a cikin mahaifa, walau qabla al-arba'ina yawman, ko da bai kai kwanaki 40 ba, ko da bai kai ba. Wa idza nufikat fihi ruhu, idan kuwa an kai ga busa ma wannan maniyyi rai, haruma, to haramun ne ijma'an. In aka ce ijma'an, fahimtar malamai ta zo ɗaya, babu saɓani. Hashiyatu Dasuki littafi ne na mazhabar al-Imam Malik, Allah ya ji kanshi. Haka kuma Nihayatul Muhtaj, wani littafi mujallar na 8 shafi na 442, malamin ya kawo saɓanin fahimtar da aka samu tsakanin malamai game da hukuncin zubar da ciki. بعد أن ذكر اختلاف العلماء في حكم الإجهاض قبل نفخ الروح في الجنين. Malamai fahimtar su ta zo daban-daban a game da hukuncin zubar da ciki kafin a kai ga busa rai. Ƙala ya ce wa qad yuqal, ana iya cewa amma halatun nafhin ruh fama ba'dahu ila alwabu'i fala shakka fi tahrim. Daga lokacin da maniyi ya samu kwanaki 120 a cikin mahaifa har zuwa lokacin haihuwa, wannan babu saɓani a kansa cewa haramun ne a zub da wannan ciki. Wa amma qablahu, inda saɓanin yake shine kafin wato maniyi ya kai kwanaki 120 a cikin mahaifa, ya ce fala yuqal innahu khilaful aula. Babu wani malami da ya ce halal ne, duka dai an ce haramun ne, amma akwai waɗanda suke ganin babu laifi idan an samu dalili mai ƙarfi. Bal muhtamilun litanzihi wat tahrim wa yaqa wat tahrim fi ma qaruba min zamanin nafhi. Haramcin yana daɗa ƙarfi idan har wannan maniyi kwanakin da ya samu a cikin mahaifa ya kusanci 120, ko da bai kai ba. Yace na'am, law kanat an-nutfa min zinan faqad yutakhawwal al-jawaz. Akwai waɗanda suke ganin babu laifi a zub da ciki in na zina ne. Abinda za ka yi la'akari da shi shine an yi wa Allah ta'adi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana halitta, sai aka yi masa ta'adi. Ciki da na zina da ma na halal dukkan su haramun ne a zub da su. Amma akwai waɗanda suke ganin babu laifi bisa la'akari da irin illar da za ta biyo baya. To waɗanda ke ganin babu laifi ɗin su ma suna ta'awili ne ƙarƙashin kwanaki ɗaya a kwana ɗaya zuwa kwanaki 120 ɗin nan, kada dai ya kai. Falau turikat hatta nufika fiha, nan ma malamin ya ce da za a bar cikin zina har ya kai kwana 120, fala shakka fi tahrim, babu shakka haramun ne zubar da shi, babu shakka. Wannan hukunci na zub da ciki baki ɗaya malamai sun dogara ne akan wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah shi kara masa yarda. Fa'ida ta shida, wannan hadisin yana gwada mana hukuncin kafara, tunda an ce in an zub da ciki an yi kisan rai, kaga kafara ta shigo, wani babi ya shigo na musamman. Fala tajibu illa idza kana al-janin qad nufikha fihi ar-ruh. Ba a cewa za a yi kafara dan an zub da ciki sai fa idan wannan cikin ya samu kwanaki 120. Ba kuma kafara kaɗai ba, dole sai an gama da diya, domin diya da kafara suna tafiya ne kafaɗa da kafaɗa. Da kafara da diya suna kan mutumin da ya zub da ciki kafin bayan wannan ciki ya samu kwanaki 120. Wa yakunu zalika ba'da tamami 120 yawman min bidayatil hamli, daga ɗaukan ciki zuwa lokacin da ciki ya samu kwanaki 120, idan aka zub da shi to dole sai an yi kafara domin an kashe rai. Wa amma diya, ita kuwa diya tana wajaba ne raƙumi 100. Idan wannan ɗa Ka'idarsa shine an samu har an kai ga barinsa kuma an ga halittarsa, an gama suranta komi. Iza nazala al-janinu ba'da 6 ashhurin min al-hamli, ciki ya samu wata 6 aka zub da shi, babu shakka sai an ba da diya raƙumi 100 in ɗa namiji ne, wa 50 ba'iran lil unsa, in mace ce kuma raƙumi 50. Matuƙar ciki ya samu wata 6, to dole sai an ba da diya idan aka zub da shi. To akwai waɗanda suke ganin yana da kyau a bambanta shi da ɓari kafin ya samu hukuncin diya na mutum kamili, domin akwai bambanci tsakanin diyan ɗan ɓari da diya na mutum kammalalle. Shi yasa wasu malamai ke cewa in dai cikin ya samu watanni 6 aka yi ta'adin wannan ciki bai fito a mace ba, aka ya fito da rai, wa asha hayatan mustaqirra summa mata bi sababil hadith, har ya samu ɗan rayuwa kafin nan ya mutu, to a wannan lokaci ba a cewa an zub da ciki, an kashe rai. Wa takunu diyatu gurra, ana cewa za a ba da diya na ɓari idan cikin bai kai haka ba, misali ba a kai ga haihuwansa ba, lakinnahu ba'da takhliq, an gama halittarsa kenan, ya samu kwanaki 120 kafin a zub da shi. Galibi yana farawa ne ba'da 90 yawman min bidayatil hamli, daga ranar da maniyi ya shiga mahaifa zuwa lokacin da aka samu kwanaki 90, lokacin Allah ke gama suranta halittar mutum. Tsakanin 90 zuwa 120 lokacin Allah ke kammala abin da ya rage a busa ma wannan jinjiri rai. To tsakanin kwanaki 90 zuwa 120 idan aka zub da ciki, to nan diya ɗin diya ce ta ɓari. Diyar ɓari kuwa yadda ya zo a hadisin al'imam Bukhari da al'imam Muslim, hadisin Abu Huraira, wasu mata suka yi faɗa, iktatalat imra'atani min Huzayl, mata biyu suka yi faɗa a zamanin Annabi Muhammad. Faramat ihdahuma al-ukhra bi hajarin, mace ɗaya ta ɗauki dutse ta jefi ɗaya da wannan dutsen, waccan da aka jefa kuma tana da juna biyu. Fa qatalatha wa ma fi batniha, matan sai ta faɗi ta mutu, jinjirin cikin nata shi ma ya mutu. Faqtasamu ila nabi, aka kawo rigimar gaban manzon Allah. Faqada anna diyata janiniha gurratan abdun aw walida. Manzon Allah ya ce to hukuncin ɗan da ke cikin wannan mata da aka kashe, diyarsa shine za a ba da gurra. Gurra ita ce kimar bawa ko baiwa. Wannan ita ce diya na jinjiri. Kenan ana kimanta shi ne ba'da takhliq, bayan an gama suranta halittar jinjiri a cikin mahaifa, ya samu kwanaki 120 sai aka zubar da wannan ciki. Ka'ida ne sai an ba da diya. Diyan nan daidai ne yake da kuɗin bawa. Ka duba al-Mughni, littafin Ibn Qudama, mujallad na 8, shafi na 327, ya yi bayani akan haka ga sauran malamai. Yana cewa wa idza sharibatil hamilu dawa'an, da a ce mai ciki za ta sha wani magani, fa alqat bihi janinaha, da gangan ta sha wannan magani ya zama dalilin zubar da cikinta, fa alaiha gurra, ita matan sai ta biya diya. Kaga dai cikinta ne, ita kanta sai ta biya diya. Mecece diya? Manzon Allah ya ce daidai da kimar kuɗin bawa. Sannan wannan diya la tarisu min ha shay'an, ba za ta yi gadon shi ba. Diyan za a raba shi ne akan magadan wannan jinjiri, banda uwar, domin ita ce ta yi dalilin kisansa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ka'ida, innal qatila la yarisul maqtul, wanda duk yayi kisa baya gadon wanda ya kashe. Idan mutum yayi kisa ba zai yi gadon wanda ya kashe ba. Don haka in tunda ita ne ta kashe ɗanta, to ba za ta yi gadon wannan dukiyan ba, kuma dole sai ta ba da wannan diya. Ta tiqu raqaba, laysa fi hadhihi aljumla ikhtilafun bayna ahli al-ilmi na'lamuhu. Ibn Qudama ya ce wannan maganar babu saɓani a tsakanin malaman sunna akai. Da uwa za ta zub da ciki da ya kai kwanaki 120, duk duniya malaman sunna kaf sun ce sai ta biya diya. Babu wani malami da fahimtarsa ta saba ma haka. Wa zalika li'annaha asqatat al-janina bi fi'liha wa jinayatiha.
Da gangan ta zub da wannan ciki, falazimaha damanuhu bil gurra kama laujana alaihi gairuha. Wannan hukunci yana nan a kanta kamar da a ce wani ne ya kashe ɗan, kamar yadda abin ya auku a zamanin manzon Allah. Wata mata ta jefi mai ciki, ta kashe matan da ɗan cikin nata. Manzon Allah ya ce to ga diyyan jinjirin, in wani ne ya kashe ɗa sai ya biya diyya, in ma uwar ce ta kashe sai ta biya diyya. Ibn Qudama ya ce wa in ishtaraka jama'atun fi darbi imra'atin. Ka ɗauki wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gwada maka da a ce mutane za su haɗu su daki mace guda, fa alqat janinan, sai ta yi ɓari, fadiyatuhu aw al-gurra alaihim bil hisas. Wannan diyya tana nan, wajibi ne dukkan su za su biya. Ya za su biya? Za a kasa wannan diyya ɗin, kowane mutum ɗaya daga cikinsu ya ba da nashi kaso, a haɗa ya zama daidai algurra yadda manzon Allah ya faɗa, kimar bawa ko baiwa. Wannan ita ce diya. Sai ya ce sannan hukunci na biyu, wa ala kulli wahidin minhum kafara. Kowane ɗaya cikin mutanen nan sai ya yi kafara, azumi kwanaki 60. Kaga diya za su yi karo-karo ne su ba da, amma ita kafara ba a raba ta. Idan mutum 10 suka kashe mutum ɗaya, diyar da za su bayar na mutum ɗaya ne, amma kafarar da za su yi adadin mutum 10, kowa sai ya yi azumi kwana 60. Don ita kafara ba a karkasa ta, wani bai ɗauke ma wani. Kama idza qatala jama'atun rajulan wahidan, hukuncin guda ne. Da yawa mutane sukan yi tambaya, mutum yana tuka mota ya ruga a guje, ya je ya faɗi, mutum 10 suka mutu, wai kafara nawa zai yi? Wallahi ina mamaki, har ana samun malamai da suke cewa zai yi kafara ɗaya. Subhanallah, ka kashe rai 10 ka yi kafara ɗaya? Subhanallah. Kuma wannan magana ta kafara, annabi bai batta ga Allah, bai batta ga Annabi Muhammad ba. Allah da kansa ya bayanin ta a cikin Alƙur'ani. Ta ina ka samu hujjan kwaskwarima ga maganar Allah da zaka ce wai mutum yayi kafaran mutum ɗaya alhali ya kashe 10? Ba zai yiwu ba. Da za ka yi dalilin mutuwar mutum 100, sai ka yi kafara na mutum 100. Wannan ita ce ka'idar Allah, kuma ita ce sunnar Manzon Allah. Ka duba fatawar Lajnatu Da'ima, mujallar na 21, shafi na 339. Kuma abin mamaki, akwai waɗanda suke cewa wai za a ciyar. Ya yi dalilin mutuwar wani, yake ganin shi ba zai iya kafaran nan ba, ba zai iya azumin kwanaki 60 a jere ba. Sai wani malami ya ce masa ka je ka yi lissafin abincin mutum 60 ka bayar. To ina ya samu wannan kiyasi? Babu. Inda duk ake maganan kafara, ana canza abinci ya koma madadin azumi, banda kisa. Allah bai ba da zaɓi ba, in dai ka yi dalilin mutuwar mutum, tilas sai ka yi azumi kwana 60. To idan baka iyawa don rashin lafiya fa, malamai suka ce ana bin ka bashi har ka mutu, kuma wani ba zai maka ba sai ka yi, saboda hakki ne mai girma a wajen Allah. Duba fatawar Lajnatid Da'ima, mujallar na 21, shafi na 272. Ibn Qudama ya ce fadiyatuhum alaihim bil hisas, za a karkasa diyan nan a kansu, wa ala kulli wahidin fi kulli janinin kafara. Sannan kuma kowa zai yi kafara. Da za su haɗa kai su yi dalilin wato zubar da ciki, to kowa kafara tana kansa, diya ɗaya ce a kansu. Allah shi samu gane. Don haka akwai diya akan mutumin da ya zub da ciki, sannan kuma akwai kafara. Diyan nan tana daidai da kimar kuɗin bawa ko baiwa. Malamai sun kimanta, in ka duba Al-Mughni, mujallar na 8, shafi na 326, suna cewa diya ta algurra nisfu ushur diya, rabin kashi 1 cikin 10 na diyar mutum. Diyar mutum shine raƙumi 100. Raƙumi 100 ɗin nan ka kasa shi gida 10, sannan ka ɗauki kashi guda ka raba biyu, raƙumi nawa za a samu? Raƙumi 5. Wahiya khamsun min al-ibil.
Wanda ya zub da ciki zai biya kuɗin raƙumi 5, shine adadin diyarsa. Wannan ita ce fatawa ta Sayyiduna Umar, ya yi aiki da wannan hukunci. Sahabban Annabi Muhammad da dama. Kuma wannan ita ce fahimtar al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i wa ashabun ra'ayi. Ake tambaya ga Allajnatu Da'ima, matar da ta zub da cikinta da gangan, wa qad balaga 4 ashhurin, ya kai wata 4 wannan ciki ta sa aka zub da shi, fama za taf'al wa ma hiya kafaratuha, me za ta yi kuma me ya kafaranta? Ka duba fatawar lajna, mujallal na 21, shafin 255. Aka ba ta amsa: yajibu alal mar'ati allati ta'ammadat qatl al-janin at-taubatu ila Allah wal istighfar. Wajibi na farko da ke kan matan da ta zub da cikinta shine ta tuba ga Allah kuma ta nemi gafaransa. Asallahu an yaghfira laha, akwai fatan Allah ya gafarta mata, tunda babu zunubin da Allah bai gafarta ma bawa. To wajibi ne dai ta tuba. Sannan abu na biyu, wa alaiha diyatu, wajibi ne ta biya diya, wa hiya gurratu abdin aw ama, qimatuha ushuru diyatil ummi, khamsun min al-ibli. Bayan ta nemi gafaran Allah, sannan kuma dole sai ta biya diya raƙumi 5. Raƙumi 5 suke misalinsa da kuɗin Saudiya, suke cewa 5000 riyal, riyal 5,000 kenan. Kowane raƙumi yana daidai da riyal 1,000. Riyal 5,000, ka canza shi yadda aka canza kuɗi tafiya aikin haji bara, naira 30 ko naira 40. 5,000 sau 40 nawa ne? Riyal 5,000 sau 40 shi ne diyar mutumin da ya zub da ciki. Aka sake tambaya, yana cikin fatawar Lajnatu Da'ima, mujallar na 21, shafi na 316. Idza kana isqatul janin al-mazkur ba'da tamami 4 ashhurin وجب في إسقاطه غرة عبد أو أمة والكفارة، وهي إتق رقبة مؤمنة، فإن لم تستطيع فإنها تصوم شهرين متتابعين. Bayan cewa za ta ba da diya, kuma sai ta yi azumin wata 2 a jere. Kaga akwai buƙatar a nemi gafaran Allah, sannan wajibi ne a biya diya, kuma tilas sai an yi kafara. Subhanallah. Haka nan Muhammad bin Salih al-Uthaymin, fatawar da ya ba da, yana cewa man sharibat dawa'an amdan li isqati janinin, wacce ta sha magani da gangan saboda ta zub da cikinta, li salasati ashhurin, cikin da ya kai wata 3, sai ya ce laisa alaiha diyatun wala kafara. Tunda dai wata 3 ne, babu diya a kanta kuma babu kafara, kwanaki 90 kenan. Li'annahu lam tunfakh fihi ruhu, saboda ba a kai ga busa ma jinjirin rai ba. Wa amma in atamma 4 ashhurin, amma in ya cika wata 4, fa amilathu amdan, da gangan ta zub da ciki, fa alaiha diyatu wal kaffara, sai ta biya diya kuma sai ta yi kaffara, siyamu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata 2 a jere. Wa man lam yastati siyam, wanda ba zai iya azumin ba fa, falaisa alaihi it'amu, babu wata ciyarwa da zai yi, ana bin sa bashi. To lokacin da Allah ya bashi hali, idan Allah ya bashi hali sai yayi wannan azumi. Aka sake tambaya, yana cikin fatawar lajna, mujalladan 21, shafi na 339. إذا كان الواقع أن الحمل في الشهر الرابع ولم يكمل 4 أشهر فإنه لا كفارة عليك في سقوط هذا الجنين. Babu kafara saboda an zub da cikin da bai kai wata 4 ba. Wa ala dhalika fala yusamma wala yughassal wala yusalla alaihi. Ba a ma wannan jinjiri suna, ba za a masa wanka ba, ba za a yi mai sallah ba, kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma babu kafara, amma dai an taka dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Haramun ne zubar da ciki ala kulli hali. Inda yake da muni lokacin da hukunce-hukunce suke hawansa shine idan jinjirin ya kai kwanaki 120.
Daga kwanaki 90 zuwa 120, nan ne haɗari yake hawa. A cikin Matalibu Ulin Nuha, mujallar na 6, shafi na 50, nan aka yi magana akan matar da za ta je wajen likita, likitan ya zub da wannan ciki. Idza ijtama'a amirun bil ijhab kal ummi wa mubashirun lahu kat tabib. Ta samu ciki, ta je gun likita, ta ce a zub da wannan ciki. Mutum biyu sun yi tarayya wajen aikin banza. Fala shakka annahuma sharikani fi ithmi hadhihi al-jarima. Dukkansu suna da zunubi, babu shakka. Dukkansu suna da zunubin zubar da wannan ciki. Sai dai inda magana take, idan jinjirin ya kai kwana 120, waye diyya take kansa kuma waye kafara take kansa? Nan ne malamai fahimta su ta saba. Wa sawabu annahu alal mubashir. Malamai sun ce wanda ya yi ƙoƙarin zubarwan shine wanda diyya take kansa da kafara, shine likita. Uwar babu laifi a kanta. Duk da haka za ta nemi gafaran Allah saboda ta kulla mummunan niyya. Idan kuwa mutum ya yi mummunan niyya har ya yi azama a kan niyyarsa, Allah yana kama shi da laifin wannan niyya a ranar tashin kiyama. Amma batun diyya da kafara hukunci ne da ke kan likitan da ya yi ƙoƙarin zubar da wannan ciki. Li'annahu huwa alqatilu haqiqatan, domin shi ne wanda ya kisa na haƙiƙa. Wannan fahimta ko ita ce wacce Ibn Salih al-Usaimin ya zaɓa, yake cewa idan mace da likita suka haɗa kai suka zub da ciki, shin likitan nan ne diya da kafara suke kansa ko uwar? Akwai malaman da suke cewa dukkansu za su yi kafara, sannan kuma za su raba diya. To amma hakika in ka dubi al'amarin da kyau zaka gane wanda ya yi ta'adin shine likitan. Na'am, ita ce ta kawo matsala, amma dai shi ya yi mubashar, wato a huwal mubashir shine wanda ya cuɗanyi wannan aiki, saboda haka shine wanda diyya da kafara suke kansa. Matsala ta bakwai, fa'ida ta bakwai da muke samu game da wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud shine hukuncin jinin da ya fito wa mace a lokacin da ta yi bari. Kar ku manta, jini yana samun hukunce-hukunce a kan mace idan ta samu ciki. Lokacin da mace ta samu ciki sai ta yi ɓarin wannan ciki, babu mamaki ba ita ta yi dalilin zubewan cikin ba, wani dalili ya sa wannan ciki ya zube. To ina hukuncin jinin nan da take yi? Shin jinin da take yi jinin biki ne? Kaga kenan fa'alal mar'ati tarku salati wa siyam, haramun ne ta yi sallah, haramun ne ta yi azumi, wa yahrumu ala zawjiha an yujami'aha, sannan haramun ne mijin yayi jima'i da ita, saboda haramun ne ga namiji ya tara da mace da take jinin haila ko na biki. To idan mace ta yi barin ciki, ina hukuncin wannan jini? Malamai sun yi amfani da hadisin Abdullahi dan Mas'ud suke bayanin hukuncin jinin da ya fito wa mace da ta yi bari, bi ma'ana cikin nata bai kai lokacin haihuwa ba. Da a ce ya kai lokacin haihuwa, idan ta haifi wannan jinjiri, jinin da yake fita mata shi ake cewa jinin biki. Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, mijinta ba zai yi jima'i da ita ba sai lokacin da ya ɗauke, ko kuma aka samu kwanaki 40 daga haihuwa. Fahimta mafi inganci. To idan ya kasance cikin nan bai kai kwanaki 120 ba, hukuncin da ke kan wannan jini daban ne. Idan ya kai kwanaki 120, Allah ya riga ya busa masa rai, saboda haka bari da ta yi sunansa haihuwa, jinin nan da ke fita jikinta jinin biki ne. Waddamu yu'tabaru nifasan idza asqatat al-mar'a janinan qad tabayyana fihi khalqul insan. Ya kasance mace ta yi bari, jinjirin da ta yi barinsa ɗin nan gashi nan an gama suranta halittarsa, ta a wannan lokaci jinin da ke fita mata ba wani jini ba ne illa na biki. Ibn Usaymin yake cewa a cikin Fatawal Mar'atil Muslima, mujallar na farko, shafi na 304 zuwa da 5, qala ahlul ilmi, malamai sun ce in kharaja wa qad tabayyana fihi khalqu insani, idan ta yi bari Abin da ta barar ya zamanto yana da cikakken sura irin ta ɗan adam, fa inna damaha ba'da khurujihi yu'addu nifasan. Wannan jini da ke fita mata, malamai suna cewa jinin biki ne, tunda dai Allah ya gama halittan jinjirin kafin a yi barinsa. Tatruku fihi salata, don haka za ta daina sallah, wasauma da azumi, wa yatajannabuha zawjuha, mijinta zai kaurace mata hatta tathura, sai ta yi tsarki. Wa in kharaja wa huwa ghairu mukhallaq, idan ta yi barin jinjiri, cikin da ta yi barinsa ko ba a gama suranta halittarsa ba, ta yi barin jini ne kawai, ko ta yi barin wata halitta ta daban da yadda ba za a ce halittar ɗan adam ba ce, ba a gama halittar wannan jinjirin ba kenan. Fa innahu la yu'tabaru damu nifasin, don haka wannan jini ba a cewa jinin biki, bal huwa damu fasadin, jini ne wato mara kyau, kamar dai na ciwo kawai. La yamna'uha min as-salati wala min as-siyami wala min ghairiha. Ta yi bari da safe, jini bai ɗauke ba, sai ta sanya pat, ta yi alwala, ta yi sallah. Wannan jini da ke fita jikinta ba jinin biki ba ne, don haka bai hana ta sallah, bai hana ta azumi, duk da yake dama can tana da juna biyu ta samu bari. Ka'idar ita ce, idan an kai ga suranta halittan ɗan adam a cikin mahaifanta kafin ta yi barinsa, wannan jini da ke fita mata a al'auranta jini ne na biki. Idan ba a kai ga halittar wannan ɗa ba, to jinin ba na biki ba ne. Qala ahlul ilmi wa aqallu zamanin yatabayyanu fihi takhtit 81 yawman. Mafi ƙarancin kwanaki da ake fara suranta halittar ɗan adam kwana 81 ne. Shi yasa malamai suka ɗauka daga kwanaki 81 idan mace ta yi ɓari, ba sai ya kai ma kwanaki 120 ba. Akwai bambanci tsakanin hukuncin jinin biki da kuma hukunci na diya da kuma kafara game da ɓarin da aka yi. Allah shi samu gane. Idan aka samu kwanaki 81 kafin mace ta yi ɓari, wannan jini da ke fita mata, malamai suna cewa jini ne na biki idan ya wuce haka, in bai wuce ba, ba jinin biki ba ne. Fa'ida ta takwas da hadisin nan yake karantar da mu, inna min mala'ikati man huwa muwakkalun bin nafsi fil ajinna. Wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud yana nuna mana cewa daga cikin mala'iku akwai wanda Allah ya bashi aiki, aikinsa shine ya tafi cikin mahaifar mace ya busa ma jinjiri rai. Hadisin Annabi Muhammad ya nuna haka. Wa hum abidun yu'maruna wa yunhauna. Hadisin yana gwada mana cewa mala'iku bayin Allah ne, ana umurtansu, ana hana su, ba sa aikata wani abu sai abin da aka umarce su. Shi yasa Annabi ya ce wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin, ana umurtan mala'ikan ya rubuta kalmomi guda huɗu. Bi arba'i kalimatin wa yu'maru, ana umurtansa ya rubuta, ashe ba da kansa yake yi ba, sai dai umarni da ake bashi ne yake ɗauka. Walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku ba su tsaurin kai ga Allah. Allah maɗaukaki ya ce ka suranta halittar namiji, ya suranta halitta na mace da gangan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Anbiya aya ta 19 ya gaya mana haka bai yiwuwa. Ina ake samun tsaurin kai? Sai an dawo duniya wajen ɗan adam, banda mala'ika. Suratul Nahl aya ta 49, walillahi yasjudu man fis sama ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbiruna yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasa yana sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala, min dabbatin, kowace dabba, wal mala'ika, hadda mala'iku, wa hum la yastakbiruna, ba su girman kai, yakhafuna rabbahum, suna tsananin tsoron Allah mahaliccinsu, min fawqihim, wanda ke saman su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna yin abin da Allah ya umarce su. Suna da tsananin tsoron Allah, ba sa ƙari, ba sa ragi. Wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin, ka rubuta kalmomi guda huɗu, to ba zai ƙara ba kuma ba zai rage ba. Ya ayyuhal ladina amanu Ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Don haka mala'iku suna ɗaukan umarni na Allah Maɗaukaki su rubuta abin da Allah ya umarce su su rubuta. Falau qala qa'ilun, mai tambaya yana iya cewa bi ayyi harfin yaktubun, da wani yare suke rubutun? Kasan akwai yan kinibibi, ce mala'ika ya shiga mahaifa yana rubuta abin da Allah ke bashi umarni. Wane yare ne? Hal yaktubuna bil lughati al arabiyya am al Hausa? Da Hausa suke rubutu in Bahaushe ne? A rubuta da Larabci in jinjirin ubansa Balarabe ne? Malamai sun ce as-su'alu an hadha bid'a. Kama yi tambaya wani harshe ake rubutun nan bid'a ne. Me yasa aka ce bid'a? Saboda ba a taɓa samun sahabbai sun yi ba. Alaina an nu'mina bi annahum yaktubun, amma bi ayyi lugatin fala naqulu shay'an. Wajibi ne mu yi imani mala'iku suna rubuta abin da Allah ya musu umarni a cikin mahaifa, wani harshe, ya siffar takaddan, wannan kuma Allah ya bar wa kansa sani. Duk da shike an samu nassosi da dama waɗanda suke gwada cewa ana rubutun a goshin jinjiri, ana rubutun a warkan takarda, yadda hadisai suka inganta. Mafi dacewa shine ka bar iliminsa ga Allah, tunda Allah bai sanar da mu ba. Da Allah yana son mu sani da ya gaya mana. Fa'ida ta tara, wajibi ne mu yi imani da ƙaddara. Ya zo cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin, za a yi umarni ga mala'ikan ya rubuta kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, littafin arzikin wannan jinjiri. Za a ba wa mala'ikan nan umarni ya rubuta yaya arzikinsa zai kasance, wane irin dukiya zai samu, zai rubuta. Wa ajalihi, shekarun da aka ɗiba masa a duniya zai rubuta. Wa amalihi, aikin da zai yi zai rubuta. Wa shaqiyyun aw sa'idun, fa kullu shay'in maktubun wa mafrugun minhu. Duk wani abu da zai samu ɗan adam an riga an rubuta kuma an gama. Wajibi ne kuma kai kai imani. Imani da hukuncin Allah da kuma ƙaddara ya tabammanu arba'a maratiba, yana da martaba kamar guda huɗu. Wajibi ne ka yadda da waɗannan martabobi guda huɗu gaba ɗayansu. Da farko, al'ilmu, ka yadda da cewa Allah yana da ilimi akan abin da ke halitta. Ala ya'lamu man khalaqa. Bare ya faɗa mana a suratul insan, wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ku ‘yan adam ba ku son wani abu ya auku sai abin da Allah ya yi nufin zai auku. Duk inda ka kai ga son abu, in Allah bai yi nufinsa ba, ba za ka same shi ba. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance masani mai hikima. Imani da kaddara bai cika sai ka yarda da cewa Allah masani ne akan komai. Sannan na biyu, alkitaba, wajibi ne ka yarda cewa an rubuta duk abin da aka yi nufin halitta. An yi rubutunsa a cikin Lauhul Mahfuz, yanda ya zo a cikin suratul Hadid aya ta 22, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Babu wata musiba da za ta samu wani a nan duniya an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga hadisin manzon Allah da ke Sahihu Muslim, hadisi na 2653, inna Allah qaddara maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah ya kaddara kaddara duka abin da Allah ya nufi zai halicce shi, sai da aka riga aka yi kaddaran da shekara 50,000 sannan ma aka halicci duniya. Kaddara ta riga duniya, kaddara ta fi tsufa akan duniya da shekara 50,000, in ji Annabi Muhammad. Wajibi ne ka yadda da wannan. Mataki na uku shine al'irada, ka yadda da cewa Allah yana da nufi, bi ma'ana fala yakunu shay'un fis samawati wal ardi illa bi iradatihi, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Allah ya ce komai mun halicce shi ne da kaddara. Allah ya yi nufin abin kafin abin ya auku, abin bai auku haka nan ba tare da nufin Allah ba. Na huɗu shine alkhalqu, shi kansa halittan ka jingina shi ga Allah. Kullu ma fi samawati wal ardi makhluqun lillah, duk abin da ke sama da ƙasa Allah ya halicce shi. A suratul Furqan aya ta 2, allazi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi samu gane. Fa'ida ta 10, wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud yana kawo mana ƙarshe na ɗan adam. Innamal a'malu bil khawatim. Za a rubuta wa shaqiyyun aw sa'idun, wannan jinjirin ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, na kirki ne ko na banza. Wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayani abin da ake nufi da ashaqawa da as-sa'ada. Innamal a'malu bil khawatim, ana ayyuka ne da yanda ƙarshen ɗan adam ya zo. Don haka yasa Abdullahi dan Mas'udu yayi rantsuwa, fa wallahi allazi la ilaha gairuhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha. Me ake la'akari da shi? Yanda ƙarshen ɗan adam ya zo. Don haka ba farkon ba, ƙarshen. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Qadar, Kitabul Jihad, Kitabul Magazi, Kitabul Raqaq. Ka duba Sahihu Muslim, Kitabul Iman, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, hadisi ne muttafaqun alai. Innamal a'malu bil khawati. Manzon Allah ya ce ana aiki ne kawai da ƙarshen ɗan adam, ba a la'akari da farkonsa. Duk abin da za ka yi a farko yi ta yi. Me ake dubawa? Yaya ƙarshen ka ya zo. Jama'a, akwai aiki a gabanmu. Akwai magana da Ibnu Daqiq yayi inda ke sharhin wannan hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisi na huɗu na al-Arba'un an-Nawawiyya, a cikin sharhu an-Nawawi, a sharhu al-Arba'in an-Nawawiyya da yayi, yana cewa lamma kanat as-sabiqa mastura anna wal khatima zahira. Abin da ya wuce ya ɓuya, babu wanda ya san shi. Abin da ya saura a zahiri ne, kowa na ganin shi. Mutum ne ya faɗi ya mutu, ba ku san yaya ayyukansa na baya suke ba, amma dai kun san yanzu aikinsa na yanzu. A ina ya mutu? Gashi ya mutu a gidan giya. Da can mutumin ƙwarai ne, a sharan masallaci yake ko liman ne, a mai wa'azi ne. Wannan duk ba ku san shi ba, ko kun sani? Da me za ku yi aiki? Da ƙarshe inda ya mutu sai ku ce fasiki ne, magana ta ƙare. To a nan duniya kenan, kuma bare wajen Allah. Dan adam ya yi aiki da ƙarshen ka bai dubi farko ba, saboda farkon ka mastura. As-sabiqa kanat mastura anna wal khatima zahira li kulli ahad, wa inqilabun nas min ash-sharri ila al-khair kathirun. In ka ɗauki hadisin Abdullahi dan Mas'ud ka lura da shi da kyau, zaka ga mutane akasari da wuya ka samu na kirki ya lalace, sai dai ka samu lalatacce ya gyaru. Wannan kuma rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ce fa fi gayatin nudur, da wuya a samu mutumin ƙwarai ya ɓaci, sai dai a samu mutumin banza ya shiryu. Me yasa? Saboda a suratul Ahqaf Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Duk wanda ya ce Allah shine mahaliccinsa ya kuma tsaya akan kalmar shahada. Matsalar ita ce al-istiqama. Ka yadda kai musulmi ne, ka tsaya ma kalmar shahada din, to idan ku ka tsaya mata, Allah yana maka albishir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro akan waɗannan kuma ba su bakin ciki. Yadda hadisin manzon Allah ya yi bayani, haka ayar Alqur'ani ta nuna mana ƙarshen ɗan adam ɗayan biyu ne, babu uku, ko dai na ƙwarai ko na banza, imma shaqiyyun aw sa'idun. A suratu Hud aya ta 105, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id.
Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majzuz. Allah ka sa muna cikin na ƙwarai. Fannihaya ithnatani, imma shaqa'un wa imma sa'ada. Fa nas'aluhu subhanahu an yaj'alana min ahli sa'ada. Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce ku, cikin ku akwai kafiri, cikin ku akwai mumini. A Suratut Taghabun. Ka dawo hadisin manzon Allah, yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Sayyiduna Ali: kunna fi janazatin fi Baqi'il Garqad. Wata rana muna jana'iza, an yi mutuwa, an je makabarta Algarqad. Fa atana Rasulullah, sai ga manzon Allah ya iso mana inda ake tonon kabari. Fa qa'ada, manzon Allah ya zauna. Wa qa'adna, mu ma muka zazzauna, haulahu, kewaye da shi. Wa ma'ahu mikhsaratun, a hannun manzon Allah akwai wata 'yar sanda. Fa nakasa faja'ala yankutu bi mikhsaratihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa sama, ya sunkuyar ƙasa, an yi shiru. Annabi yana buga ƙasa da wannan sanda, alamar dai mutumin da ya shiga damuwa. Can jimawa Sayyiduna Ali ya ce sun makala, sai ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum cikin ku, ma min nafsin manfusatin, babu wani rai da Allah Maɗaukaki ya busa mata halittar rai, illa wa qad kataba Allahu makanaha, face tuntuni Allah ya riga ya rubuta makomanta, min aljannati wan nar, ko dai wuta ko aljanna. Wa illa wa qad kutibat, an riga an rubuta, shaqiyatan aw sa'ida, na ƙwarai ce ko na banza, tuntuni an gama, in ji Annabi Muhammad. A makabarta ana zaune, kala nan take, fa qala rajul, wani mutum ya ce ya Rasulullah, ashe dai abin tuntuni an gama, afala namkusu ala kitabina wa nadawul amal? To dan bai muke aiki mu ƙyale wancan littafin da mala'ika ya riga ya rubuta, dan wuta ko dan aljanna, na ƙwarai ko na banza, kowa ya shagalin sa man, kawai mu daina aiki. Manzon Allah ya ce kul i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ina ku kama aiki, kowanenku za a tafi da shi ne har ya cimma abin da aka rubuta masa ɗin nan. Annabi ya ce fa amma Ahlus sa'ada, na ƙwarai din, fayuyassaruna li amali ahli sa'ada, zaka ga an ba su saukin aiki na mutanen ƙwarai. In kana neman masu sallah, zaka ga su ne, masu azumi su ne, masu ƙoƙari, duk wani aikin da ake so a samu aljanna zaka ga suna ciki. To Annabi ya ce Allah ya sauke musu aikin yan aljanna domin makomarsu ita ce aljanna. Wa amma ahli shaqawa, su kuwa mutanen banza, fayuyassaruna li amali ahli shaqawa, su ma Allah zai sauwake musu aiki irin na mutanen banza. Shi zaka samu gidan giya, shine wurin caca, shine wurin masha'a. Kaga ya ɗauki siffofi na masu tafiya wuta. Don haka shi dan wutan akwai alamarsa, alamarsa tana wajen aiki. Sannan Annabi ya karanta ayoyin Suratul Layl: fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Rawahu Bukhari wa Muslim. Al insanu la yadri madha kutiba lahu. Babu dan adam da ya san me aka rubuta lokacin da yake mahaifa. Walidhalika umira bis sa'i li tahsili ma yanfa'u. Don haka ake umurtanka ka dage, ga siffan mutanen banza, ga na mutanen kirki, ga alamar yan aljanna, ga ta yan wuta. Tunda baka san ina zaka ba, sai ka zaɓa ka dage. Allah shi samu gane. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Fawaid yayi magana mai tasiri mai ma'ana, yana cewa wannan hadisin ya samu kuskuren fahimta na mutane da yawa, kuma haka ne. An riga an rubuta ɗan wuta, an riga an rubuta ɗan aljanna. Sai ce aljuhalu billahi wa asma'ihi wa sifatihi, a cikin Alfawaid shafi na 161. Akwai jahilai waɗanda ba su san Allah ba, ba su san sunayensa ba, ba su san siffofinsa ba, almu'tiluna li haqa'iqiha, waɗanda suke kin ba ma Allah hakkokinsa, yubaghiduna Allah ila khalqihi, suna sanya kin Allah a zuciyar mutane, wa yaqta'una alaihim tariqa mahabbatihi, su yanke hanya da ake bi a samo soyayyar Allah, wa tawaddudi ilaihi bi ta'atihi min haythu la ya'lamun. Da yawa suna haka ne a halin jahilci.
Zaka ji malami yana ce maka tuntuni an riga an gama, duk iya sallar ka in dan wuta ne kai sai ka shiga wuta. Yace to kaga malami ke faɗin haka, yana ganin shi ilimi ya dogara da shi, bai san cewa jahilci ba ne. Wa nahnu nazkuru min dhalika amsilatan ma yuftaza alaiha, fa minha annahum yuqarriruna fi nufusi du'afa anna Allah subhanahu la tanfa'u ma'ahu ta'a. Idan ka ce wa mutum ya daina wani aiki saboda tuni an riga an rubuta makomarsa ko dai wuta ko aljanna, kana hana shi bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in tala zamanuha wa balaga al-abdu wa ata biha bi zahirihi wa batinihi. A ce maka ai duk inda kai aiki da kyau, matakar da tuni an rubuta dan wuta ne, wutar zaka shiga. Wa anna al-abda laysa alaihi thiqatun wala amnin wal min makruhin. A nuna maka cewa sallolin da kake yi babu tabbas, azumin kama babu tabbas, kana iya ibada sannan a lahira Allah ya tura ka wuta. Zahiri malamin da ya faɗi haka yana nuna cewa Allah azzalumi ne. Duk malamin da zai faɗi haka yana gwada wa mutane cewa Allah Maɗaukaki azzalumi ne. An yi sallah, an yi azumi, an yi zakka, an yi kaza, an yi kaza, a lahira sai ya sa mutum a wuta. Wa anna min at-tauhid wal musabbaha ila ash-shirki wal mizmar wa yuqallibu qalbahu min al-iman al-khalis ila al-kufr. Wa yarwuna fi dhalika athar sahiha lam yafhamunaha. Da yawa sukan ɗauko hujjoji su kafa akan haka, kuma hujjojin ingantattu, amma fahimtar su ce karkatacciya. Ina dalili? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa kutubullahi al-munazzala kulluha wa rusuluhu kulluhum shahida bi diddi zalika. Ayar Alqur'ani tana nuna cewa Allah bai taba zalunci ba. Inna Allah la yazlimu misqala zarratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah bai taba zalunci gwargwadon girman ƙwayan zarra. Da za ka yi aikin ƙwarai guda ɗaya, Allah zai ta ninka maka ninkin ba ninki a lahira, ya baka lada mai yawa. Ya za a ce Allah da ke da wannan siffa shine azalimi? Bai yiwuwa. Ashe kenan fahimtar hadisin ne ba su yi ba. Allah ba azzalimi ba ne. Yaya za mu fahimci wannan hadisin na manzon Allah? Ka koma Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Sahihul Bukhari hadisi na 4207, Sahihu Muslim hadisi na 112, hadisin Sahal. Yana ba da labari cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi wani yaki, wal mushrikuna fi ba'd magazihi faqtatalu famala kullu qaumin ila askarihim. An gwabza yaki, a wannan yaƙin Annabi ya halatta. Bayan an gwabza, kowane sashi ya koma inda yayi sansani. Musulmai suka dawo sansaninsu. Wa fil muslimina rajulun la yada'u min al mushrikina shadhatan wala fadda illa taba'aha fadarabaha bi sayfihi. Akwai wani jarumi cikin musulmai wanda ya fafata a wannan yaƙin, abin gwaninta, har hirarsa ake, kai wani yayi ƙoƙari. Duk inda kafiri ya kai ga ƙoƙari a yaƙin, to wannan sahabin sai ya bi shi ya kashe. Yana da ƙoƙari wajen yaki. Aka zo ana hira gaban Annabi, ya Rasulullah, ma ajza ahadun ma ajza fulan, babu wanda ya gwabza ya gamsar a wannan karawan da muka yi da arna irin wani. Ana jira mai Annabi zai ce, sai ya ce innahu min ahlin nar, annan mutum dan wuta ne. Sahabbai suka tashi, to ayyuna min ahlil janna in kana hadha min ahlin nar? To in wannan dan wuta ne, to waye zai tafi aljanna? Ku duba abin da yayi a filin yaƙin nan, amma ga abin da Annabi ya faɗa, wai dan wuta ne. To wa zai tafi aljanna cikin mu? Wallahi sahabbai suke cewa mutane da yawa sun kusa ridda saboda wannan kalmar ta manzon Allah. Mutumin ya gwabza yaki, ya yi abin gwaninta, sai ga Annabi ke cewa yana cikin ‘yan wuta. Faƙala rajulun min alqawmi, wani daga cikin sahabbai ya ce, ni kuwa la'attabi annahu, sai na bi wannan mutum duk inda ya shiga zan bi shi, tunda Annabi ya ce dan wuta ne, akwai sirrinsa da mu ba mu sani ba. Saboda kai dan adam zahiri ka sani, baka san sirri ba. Fa idza asra'a wa abta'a, sahabin ya ce in yayi gudu in bi shi, in ya laɓe in bi shi, in yayi saifi in rage tafiya. Kuntu ma'ahu hatta kharaja hatta juriha, aka je masa rauni a wannan yaƙin. Lokacin da ya koma, aka koma sansani, fasta ajal mauta fa wada'a nisaba sayfihi bil ardi, ina leƙensa a inda bukkansa yake, ya ɗauki takobinsa ya kafa ta a ƙasa, Tsininta ya dawo saitin zuciyarsa, wa zubabuhu baina sadayhi, thumma tahamala alaihi, sannan sai ya faɗi akan takobin, sai ta huda shi. Faqatala nafsahu, ya kashe kansa. Babu wanda ya san dalili. Mutumin nan ya rugo a guje ila nabi, yana zuwa ya samu annabi, ya ce masa: "Ya Rasulallah, ashhadu annaka rasulullah, na shaida kai manzon Allah ne." Annabi ce: "Lafiya?" "Na shaida kai manzon Allah ne." Ana ce: "To ba ni labari, me ya faru?" Annabi bai ma san dalili ba, amma shi Allah maɗaukaki ya nuna masa gaskiyar maganar manzon Allah. Fa akhbarahu, annabi ya bashi labari: "Inna rajula alladhi qulta anifan min ahli an-nar, ai mutumin da kace a ɗazu ɗin nan dan wuta ne, faqad qatala nafsahu, yanzu dai ya kashe kansa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ina Bilal?" Ya ce: "Gani." Ya ce: "To tashi ka zaga duk inda sansanin nan yake, ka gaya wa musulmai su ji da kyau, yaƙi daban, aljanna daban. Innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslima, ba mai shiga aljanna sai rai da ya miƙa kansa ga Allah. Amma don kayi yaƙi, zuciyarka Allah da ya santa. Inna rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nasi wa innahu la min ahli an-nar." A wannan riwaya annabi da kansa yake cewa sau da yawa kakan ga mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, sai annabi yake fi ma yabdu lin-nasi. Nan ne yake fassara riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud. A idon mutane wannan mutum aikinsa irin na 'yan aljanna ne, wa innahu la min ahlin nar, alhali a haƙiƙanin gaskiya a ɓoye a zuciyarsa dan wuta ne. Wa ya'malu bi amali ahli nar, zaka ga mutum yana aiki irin na 'yan wuta fi ma yabdu lin nasi, a inda ya bayyana ga mutane, wa huwa min ahli jannati, alhali kuma dan aljanna ne. Shi da Ibn al-Qayyim ya ɗauko wannan hadisin na manzon Allah cewa amma man ya'malu bi amali ahli aljanna haqiqa, maganar ita ce wanda kaga yana aiki irin na 'yan aljanna haƙiƙatan zahirinsa, ya zama zuciyarsa ma haƙiƙatan haka take, ba zai taɓa shiga wuta ba. Ba da shi ake magana ba. Wallahu ta'ala a'dalu wa akramu wa arhamu min an yukhzilahu fi nihayati amrihi. Ba zai taɓa yiwuwa zahirinka da baɗininka su zama gaskiya sannan a ƙarshen al'amarinka Allah ya kunyata ka ba. Yadda Allah ya faɗa: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Masu imani Allah yana tabbatar da maganar su tun daga duniya har zuwa kiyama, amma azzalimai fa Allah yana batar da basirar su. Lokacin mutuwa mutum yayi ƙoƙarin kalmar shahada ya kasa, a zo masa tambaya cikin kabarinsa ya kasa, alhali a duniya yana cikin malamai masu wa'azi. Allah shi mana kariya. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. يبشرهم يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. كدوب آيوين القرآن، سورة إبراهيم، سورة العنكبوت، سورة يوسف، سورة آل عمران. Ya za a ce Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda zai zalunci bawa?
ونستغفره
Ashe kenan kai ne baka fahimci hadisin Abdullahi dan Mas'ud ba.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa amma kaunu ar-rajul ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi al-kitab.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Da aka ce zaka ga mutum yana aiki irin na 'yan aljanna, ba abin da ya rage masa sai zira'i guda.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Da yawa suna fassarawa bainahu wa bainaha, sai suke tsakanin shi da aljanna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wannan kuskure ne. La
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
lamma kana al'amal ya'maluhu bi akhirihi wa khatimatihi lam yasbir hatta hadha al'amil ala amalihi, bima'ana hatta yutimma lahu, bal kana fihi afatun kamina wa nuqtatun khuzila biha fi akhir umrihi. Abinda manzon Allah yake nufi, yana ta sallah, yana azumi, yana zakka, ba abin da ya rage sai ya shiga aljanna. Sai Allah ya tona asirinsa, zuciyarsa da take ɓoye da kafirci da munafinci da shirka da zalunci, sai Allah ya fito da shi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Fa yasbiqu alaihi alkitab. Dama abin da aka rubuta rayuwarka ta munafikai ce, an riga an rubuta zahirinka ba daidai yake da baɗini ba. Domin sai ka ɗauko wacce riwaya da take Sahihu Muslim da hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda ke muttafaqun alai.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Wannan riwaya annabi ya ce lam yabqa bainahu wa bainaha illa zira'un. Wacce kuma annabi ya ce fi ma yabdu lin nas. Ka hada gida biyu, a ido a zahiri idanun mutane wannan dan aljanna ne, amma a ɓoye fa dan wuta ne. Saboda tuntuni Allah ya rubuta dan wuta ne, kuma zuciyarsa na yan wuta ne, amma sai rayuwa irin ta munafikai, ayyukansa yana nunawa na mutanen ƙwarai ne.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin
Allah shi samu gane. Karatun yana da yawa, lokaci kuma ya ja. Mu dakata haka, Allah shi ba mu lada abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure da yawa ko. Na'am.
Shekara ta 2024.
Ciki ba tare da ta yi aure ba, sannan ta zubar da cikin bayan ya kai wata 4, diya da za a biya Wane ne zai karɓa?
Muktasar Shu'ab.
Ai yaron yana da magada. Ita uwar, ai musulunci ya ce uba da ya haifi ɗa ta hanyar zina shine musulunci bai yadda a samu gado tsakaninsu da wannan ɗan ba, amma ban da uwar. Ita uwa tana gadon ɗan da ta haifa ta hanyar zina, ɗan yana gadon ta. Amma abin da aka ce shine ta zubar da cikin, wa zai yi gado? To da ɗan ya girma sai ya mutu, wa zai gaje shi? Shi zai baka amsa can. Don haka kenan akwai magadansa, tunda tana da uba, tana da uwa, tana da yayu, tana da kannai.
Malamai
su za su yi gado banda ita. Wannan ko ya ce diya direba da ya tunkuɗe, ya yi tuƙin ganganci ya kashe mutum, sai shi ma ya mutu.
daga cikinsu akwai Ibn Kasir.
To sai a lahira Allah ya hukunci tsakaninsa da wancan da ya kashe, tunda duk sun mutu ko. Abinda Sayyidina Ali ya faɗa kenan lokacin da Abdurrahman bin Muljam ya soke shi da ya sare shi, ya soke shi da takobi, yake cewa idan na mutu ku kashe shi, in mun haɗu gaban Allah sai mai hukunci, in ji dalilin da yasa ya kashe ni, tunda wannan ya kashe wancan, duk sun mutu. Kenan hukuncin yana wajen babban alkali, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Littafansa sun shahara.
Game da azumin wata 2 saboda kashe rai, wani bawan Allah ya tura wani mutum kuma ya mutu. Sai tambayi wani malami ya ce tunda an kai mutumin asibiti bai mutu ba,
Daga tarjama
sai daga baya ya mutu kenan ko?
Wannan shine abinda na Saboda kusan
Sai a asibiti ya mutu. To me ya tambaya? Da ya rubuta tambayan ba. Amma dai ina fahimtar yana nuna cewa ba take aka mutu ba. Dama ba a ce sai a take ba, aka ce sababi.
Bayaninsa
In dai sababin bugewanka ne ya mutu, sai ka biya diya da kafara.
Na 16.
Don haka za a jira ko bayan shekara 10 ne ya mutu, Wannan diya tana kanka da kafara saboda dalilin bugunka ne ya mutu.
Abubakar Ahmad bin Husayn. Al-Baihaqi.
Ina hukuncin matan da
Ahmad bin Husayn.
Matan da mazan su ke ba su
Ce ahadul huffazil kibar. Idan ana magana Kan hadisan manzon Allah waɗanda
maganganu ko mene? Magunguna da sunan antibiotic ko blood tonic, alhali kuma na zub da ciki ne, kafin hakan ya bayyana a gare su su matan.
Yana daga cikin mafi Masana
To sun yi haram. Wanda duk ya bada maganin zub da ciki ya yi haram, kuma idan cikin ya zuba shi ya zubar.
Kuma baya ga haka lahu tasani.
Yar uwata na taɓa bata taimakon da ta ce cikinta na ciwo.
Har rukubanu.
Na bata har 10,000, daga baya sai ta ce ciki ta cire.
Idan aka ce sara
To ya zan yi? Allah bai kama mutum da abin da ya yi a halin rashin sani da kuskure da wanda aka tilasta shi da mantuwa, in ji manzon Allah. Kana da lada.
Da ka sani mutum
Ina son a taimaka mini da addu'a, Allah ya gafarta mini kurakurai na, Allah ya yaye mini cututtukan da ke damuna, Allah shi ya yi mana baki ɗaya. Mutumin da ya accident da mota, sai mota ta ƙone da fasinja ɗaya,
Amsari wal aqtari.
Shin kafara ya kama shi mai tukin motan ne?
Daban-daban.
Wato kafara ɗin da kuma diya suna aukuwa ne akan mutumin da ya jawo sababi. Don haka idan aka samu accident kaman karo, Akan dubi waye wanda ya jawo karon nan, shine wanda diya da kafara suke kansa.
84. Zamaninsa babu shi kadai.
Haka kuma Da za a samu mutum yana tafiya da mota, sai wani ya shigo gabansa,
Da Ibnu Kasir yake faɗa game da al-Imam Baihaqi Zamaninsa shi kadai ne.
bai duba hanya ba, kawai sai ya faɗo hanya. Kai da kake da mota, kai ƙoƙarin controlling ɗinta baka iya ba, ka buge shi ya mutu, babu kafara akan ka, babu diya.
Fil itqani.
Shi ake cewa alhadar. Mutane da yawa an yi ta rudar da su, an sa suna azumi ba dalili.
Maganar Annabi Muhammad.
Ba kai ka jawo ba, kana tafiyar ka akan hanya, kana ƙoƙarin riƙe motarka, ka kiyaye lafiyarta, wancan kawai sai ya faɗo hanya, ajali da ya kawo shi.
Babu kamar
Shi ake cewa haɗari.
Yasa nake cewa muhaddisan usuliyan,
Menene hukuncin mai gida da ya ce matar shi ta zub da ciki
ko masanin fiqh, sannan ko masanin usul?
Wata 5?
Domin da wuya
Ya yi haram. Ina ga duk magana da muke akan zub da ciki muke haramun ne ko? In ya ce ta zub da cikin wata 5, ya yi haram ko da na wata 1 ne.
ilimin hadisi
Mun ce sai dai in akwai dalili, dalilin kuma da shari'a ta yadda da shi, kamar misali wanda yake da matarsa ya zamanto tana shayar da ɗa, sai kuma ta samu juna biyu a irin wannan yanayi.
Imam al-Hakim Mustadrak.
To a nan malamai sun halatta ya zub da ciki ɗin idan akwai sharuɗa, kamar na farko, Abinda za a sha ba zai cutar da matan ba.
Ana kiran shi Naisaburi. Wa sami'a alan
Sannan akwai amincewar ita matan.
Da ita da shi sun yarda su cire wannan ciki saboda tana da haƙƙi akan cikin, kamar yadda shi yake da haƙƙi akan cikin.
Nafi'an jiddan.
Ya zama an samu amincewanta, a samu amincewan shi, sannan cikin bai kai adadin kwanakin da muka yi magana ana busa rai ba.
Sai ya ce lam
Idan aka kai ga irin wannan hali, babu laifi saboda ya cire ciki din, idan hanyar cirewan kuma bai saba ka'ida ba.
Ilimin da al-Imam
A waɗannan abubuwa duka in an lura da su, babu laifi a kai.
Ya samu ilimin
Sannan kuma ana cire ciki saboda ceton ran ita uwa ɗin, kamar yadda muka faɗa a baya.
A bayan
Babu laifi dan mutum ya cire ciki saboda ana shayar da ɗa, kuma an tabbatar wannan ɗa zai cutu idan an ci gaba da kulawa da wannan ciki ba a zub da shi ba. Babu makawa, ita ce dai hanya kaɗai mafita. Da zo fatawar Lajnatu Da'ima, mujallal na 19, shafin 292.
Kasir yake faɗa haka.
Sai wannan kuma ya ce,
Sai ya ƙirga littafan da al-Imam al-Baihaqi
ina hukuncin matan da za su haihu sai su yarda Oh, sai su yadda yaron su gudu?
Sunanul Kabir.
Subhanallah, subhanallah, haramun ne. Wai sukan ce da jin kunyan duniya gara kunyan lahira. Kai sun bayyana manufarsu, kuma kai ma bai kamata kai tambayan ba.
Al-Imam Shafi'i.
Wanda ya faɗi haka musulmi ne?
Ce kullu fi ashar mujallad.
Da jin kunyar duniya gwanda menene?
10.
Gwanda ta lahira, musulmi ne wanda ya faɗi haka? Wanda ya izgili da ayar Allah, wanda ya izgili da wani hukunci na Allah, yana kafurta nan take.
Iman.
Matar da ta yi ciki ba tare da aure ba, sannan ta zubar da cikin baya ya kai wata 4, diya da za a biya wane ne zai karɓa? Ai mun riga mun yi magana, magadan yaron. Ka tambayi magadan yaron. Ba za mu iya cewa ga magadansa ba. Ita matan ta sani, za ta iya faɗa. Uban tana da rai, uwar tana da rai, tana da yayi, tana da kannai. Wannan shi ke determining masu gadon jinjiri.
Allati la tusama.
Direba da ya tunkuɗe, ya yi tukin ganganci ya kashe mutum.
Samu wanda ya kai shi ba.
Okay, to shikenan.
Wanda ma ya kusa.
Game da azumin wata 2 saboda kashe rai, wani bawan Allah ya tura wani mutum kuma ya mutu, sai yaron
Zamanto mai ƙoƙarin gudun duniya.
Na karanta? To an gama. Yi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Yana.